بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaita mu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu Laraba, rana ta farko a mako da muke karanta wannan littafi mai suna A Ƙa'idu Sufiyati fi Dau'il Kitabi wa Sunna a uku, wanda ta yi daidai da 6 ga watan 10 na shekarar miladiya 2021. Anna tahrimal adrihati, lalle babu shakka haramta kaburbura, daga kaburbura da bauta wa kaburbura da aka yi, aslun, yana daga cikin ginshiki, min usuluddini, daga cikin ginshikan. Babu shakka gargaɗi na annabawa gaba ɗaya bakinsu ya zo ɗaya wajen jansa da suke riƙan kaburbura wuraren ibada. Walau kanu la ya'rifuna, to da sun kasance ba su sani ba, to fadhalika laysa naqsan fi tablighi Musa wa Isa alaihim assalam li risalati rabbihim. Wannan baya nuna cewa Annabi Musa da Annabi Isa sun gaza ko sun tawaye wani ɓangare na isar da saƙon Ubangijinsu. Amma wa nahnu ummatul Islam, mu al'umman musulmi, nashhadu, muna masu shaidawa, anna jami'al anbiya'i, cewa dukkan annabawan Allah, qad addawul amanata, sun isar da dukkan amanar da Allah ya umurce su su isar da ita ga mutane. Kun san su Yahudawa 'yan butulci ne, Kiristoci ma 'yan butulci ne. Idan su suna cewa wannan babu shi a littattafansu, to mu al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shaidu ne, muna masu imani na cewa dukkan annabawan Allah ba maciya amana ba ne, dukkan annabawan Allah ba maha'inta ba ne da Allah zai aike su da saƙo su isar da wani ɓangare su ƙi isar da wani ɓangare. Mu mun shaida musulmai ba za su taɓa tuhumi Annabi Isa da haka ba, ba za su taɓa tuhuman Annabi Musa da haka ba, ba za su taɓa tuhuman Annabi Ibrahim ko Annabi Yaqub ko Annabi Yusuf ko Annabi Yunus ko Annabi Ishaq ko Annabi Ilyas ko Alyasa. Dukkan annabawan Allah ba za ka taɓa samun musulmi da aka aiko masa annabi yana tuhumansu da cin amana da ha'inci ba, sam. Shi yasa Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan. Allah ya ce shi yasa muka zaɓo al'umman Annabi Muhammadu, inji Allah, muka sanya su al'umma ne tsaka-tsaki. Al'umma ne menene? Tsaka-tsaki. Litakunu shuhada'a 'alan nas. Al'umman Annabi sallallahu alaihi su ne masu ba da shaida akan sauran mutane, su ne masu ba da shaida akan sauran mutane. Al'umman Annabi in suka haɗu suka ce wane ba mutumin kirki ba ne, tabbas sai ka tarar haka ne. Al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam idan suka yi ittifaki suka haɗu suka ce wane mutumin kirki ne, tabbas a haka za ka same shi. Ko a layinku, musulman layinku haka su haɗu su ce wane mutumin banza ne, ka tarar ba haka ba ne, bai yiwuwa. Saboda al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya yaba musu cewa su masu adalci ne, in sun ba da shaidan abu haka yake. In sun ba da shaida, wato na kirki ba sa haɗuwa gaba ɗaya haɗa baki a faɗi abin da ba haka ba ne, haka za ka tarar da su. To shi yasa suna ba da shaida.
Cewa dukkan annabawan Allah da manzannin Allah da suka zo kafin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, duk da cewa ba su gansu ba, ba su yi zamani ɗaya da su ba, amma duk wanda ka ɗauko in dai musulmi na ƙwarai ne, ba zai taɓa yadda da cewa a cikinsu akwai mace amana ba. Ka aiki mutum da 100,000 ya kai ma wani, ya rage 10,000 ya kai 90, wannan ba yana yawan faruwa. Amma ka ce annabawan Allah, Allah ya aike su da saƙo, su ɗan zare wani abu su rage shi, su ƙi isar wa mutane, babu, babu. Na tabbata, domin Allah Maɗaukakin sarki baya zaɓen maci amana ya zamanto ɗan saƙonsa, ko ba haka ba? Ko kai ne cikin yaranka da suke maka aiki, idan ka san wane maci amana ne, baya isar da saƙo, za ka aike shi? To Allah shi ne ke zaɓo. Duk wanda kuka ga Allah ya zaɓo, ya bashi annabci, ya bashi manzanci, to ba ƙanƙanin mutum ba ne mai ƙaranta, ba maha'inci ba ne, mayaudari, maciyin amana. Allah idan yana zaɓen manzanni da annaba, yana zaɓen the best, the best a cikin al'umma wannan zamanin ya aike su. Ina fata an gane wannan. Ya ce wa nahnu ummatul islam nashhadu annahum wa jami, muna shaida ce Annabi Isa da Annabi Musa wa jami'al anbiya'i, da dukkan annabawan Allah, qad addawul amanata, sun isar da amana, wa ballagu risalati rabbihim, kuma sun isar da saƙonnin ubangijinsu. Lidhalika tara almu'asirina li hadithati ahli kahfi, shi yasa zaka ga mutanen zamanin nan na yanzu game da abin da ya faru da 'yan Ashabul Kahfi, in qasamu fi ra'ayi ila fariqaini, wato ra'ayinsu ya kasu kashi biyu. Akwai fariƙun, ɓangarori, ra'a da suke gani ma yarahul anbiya fi ma ya ta'allaku bidafni wa sunanihi, suna ganin abin da annabawan Allah suke kai na ƙa'idoji da dokokin da suka rataya da binne mamaci da sunna ta binne mamaci, to wannan babu shakka a suna kai, abin da annaba suka hana su ma bai dace a yi ba. Wa fariqun afta, waɗansu kuma sun ba da fatawa, masu ra'ayi na biyu, balahu menene bilghuluwi, waɗansu sun yi wuce gona da iri fi sha'ani Ashabil Kahfi, game da Ashabul Kahfi. Faƙalu bal nattakhidhu alaihim masjidan, suka ce za mu gina masallaci a kansu. To shi ƙur'ani kissa ya kawo mana, kissa ya kawo mana masu kafa hujja da cewa ga aya ta zo a Suratul Kahfi inda aka gina masallaci kan Ashabul Kahfi da suka mutu. Shi ƙur'ani ya zo ne yana kawo mana umurni ne mu yi, ko kuma yana ba mu kissan waɗansu mutane da ta faru? Na'am, kissa aka zo ana ba mu labari, kissa. Ina fata an gane ko? Yanzu ƙur'ani da ya zo ya kissanta mana kissan wato ƙaruna, shi ya zo da kissoshin don mu yi koyi da shi ne, don kawai kissan shi ta zo a ƙur'ani duk abin da muka gani dole mu yi, ko kuma an kawo mana labarin ga wani attajiri da Allah ya bashi dukiya amma bai tafiyar da ita kamar yadda Allah yake so ba? Na'am, ya zo ya ba mu labari ne. To wannan baya nuna kai ma in kai kuɗi kai irin na ƙaruna, ai baya nuna haka. Ina fata an gane ko? To wannan shine. Saboda haka kafa hujja da wannan bai ma yi ba. Wal Qur'anul Karim hina yanqulu lana al-qissata bi uslubihi al-bayani ar-ra'i'. Al-Qur'ani mai girma lokacin da yake naƙalto mana wata ƙissa, yana kawo ta da wani irin salo na bayani mai Haske mai daɗi. Ya lana inna niza'an qad waqa'a bainan nas. Yanzu misali, Ƙur'ani ya nuna mana akwai jayayya da rigima da rabuwan kai ya faru ga wasu mutane. Ƙur'ani in ya kawo mana kissa misali wannan, ya ce idh yatanaza'una bainahum amrahum, ko hatta su ɗin Ashabul Kahfi, ai Allah ya ce suna saɓani tsakaninsu, suna saɓani game da Ashabul Kahfi, me za su yi da su. Fanniza'u baina fariqaini, kaga an samu jayayya da saɓanin ra'ayi tsakanin waɗannan jama'a guda biyu ɗin. Fariqun yara annahu la da'iya li naqlihim ila al-maqabir bal yajibu an yudfanu haythu ma matu, ko yawa waɗansu suna cewa a bassu inda suka mutun nan, domin sun koma cikin kogon suka mutu a nan, Allah ya ɗauki ransu. To waɗansu mutane sai aka samu saɓani ya za a yi da su. Waɗansu suka ce a'a, mu bar waɗannan bayan Allah inda Allah ya ajiye su, ya sanya su can suka mutu, mu bar su a wajen, mu liƙe kogon kawai, mu bar su nan inda Allah ya ɗauki rayukansu. A la da'iya li naqlihim ila al-maqabiri bal yajibu an dufnu, ba sai an ɗauke su an kai su makabartan garin ba, domin waɗansu suna gani ya kamata a kwaso gawawakinsu tunda sun mutu a kai su makabartan ina? Makabartan garin na wannan zamanin. Ku tuna waɗannan fatun 309 years ago suka yi baccin. Kaga zamaninsu ya wuce, ya daɗe, ya daɗe ƙwarai da gaske. An yi al'umma nawa da suka yi ta tafiya, generations, al'umma nawa aka yi? Shekara 309 suka yi kai suna bacci. Allah ya haka ne ya nuna aya, shi mai iya tada wanda ya mutu ne nan take, babu wata matsala. Kuma Allah yana iya reserving ɗin jikin mutum ba sai ya ruɓe ko ƙasa ya ci shi ba, tunda Annabi sallallahu alaihi ya ce mu annaba da kuke ganin mu, Allah ya haramta wa ƙasa ta ci jikinmu. Yanda aka binne annabi haka yake fresh lokacin da ya mutu, ko da za a je a tono shi. Kowane annabi na wani zamani ne haka yake a kabarin. Allah ya haramta wa ƙasa ta ci jikinmu, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an gane ko? To shi yasa Allah ya basu haka tsawon shekara 309 suna bacci, ko ba abin da ya zaizaye ko ya ruɓe ko ya lalace a jikinsu. Kuma da ya zo ta da su daga baccin nan take kawai suka tashi, suka farka, suka gansu dai, suka yi ta bayani ya suka ce ai ɗazu muka shiga nan muka kwanta kawai. Har da suka haɗa kuɗi za su sayo abinci, mai suka ce a riƙa sanda ko wanda suka aika ɗin ya ce faliyatalattaf, ya riƙa sanda dai, yana waige, yana ɓuya, yana dai kar wannan sarkin ya baza rundunansa da dakarunsa, dama ana neman su wanted. To su da suka farka suka ga ai ɗazu ne suka shiga nan ɗin suka ɗan yi bacci suka tashi, ba su san sarkin ya daɗe da mutuwa, su rundunan nasa da su waye nasa sun daɗe, har an yi wani zubin sun tafi, har an yi wani zubin sun tafi. To kaga suka ce a riƙa sanda, kar wannan mugun ya kama mu fa, ya baza ido, ashe ina to ne sun tafi. To shine da suka je, yanda aka gano ma kuɗin da suka je da shi, aka ga waɗannan kuɗin tun 19 tun 17 kaza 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 ne. A'a, ina kuka samo wannan kuɗin? Ko daga ina kuke? Ina gidanku? Me kuka zo sa? Ina kaza kaza? Suka ji irin abincin ma anya da suka zo nema ɗin, anya akwai irin wannan abincin? Sai aka shiga tarihi, yaushe ne aka ci irin wannan abincin aka yi shi? Wannan kuɗi yaushe aka buga su? A'a, dan ne fa suka san ashe duniya ta canja. Na fata an gane ko? Duk Allah ya nuna cewa shi mai iko ne. Da za a tono wanda ya shekara 100, a shekara 1000 a doro a cikin kabari, ko shekara 2000 ko 3000, da za a tambaye shi yaushe ka shiga, zai ce wallahi ɗazu ne.
Ɗazu ne kawai. Labistu yauman au ba'da yaumin. Babban abun zai ce ɗazu na kwanta da safe na tashi yanzu da rana. Babban wanda zai ce ya daɗe ma shine ce na zauna nan yini guda. To kaga galibi rabin yini muka zauna, rabin yini, rabin yini. Wanda yake gani ya daɗe shine mai cewa yini guda muka zauna nan. To amma ina mu duba na ma wannan wane ne wanda Allah ya kashe shi? Uzairu da Allah ya kashe shi da jakin nan nashi. Yace kam labitha? Yace labistu yawman. Qala bal labista mi'ata amin. Shekara 100 kai a nan. Kuma ka duba wannan ɗan ruwan abin nan ɗinka tsimi da ɗan biredin da kake ci, yar gurasa gurasa nan ga suna inda suke, ko tsami bai yi ba wannan tsimin da kashe. Shekara 100 Allah ya aje shi, ko tsami bai yi ba. Kuma Allah ya kare shi kiyashi da su menene masu shaye-shayen nan da ka aje su shazumami da ka aje abu kaga kwari sun yanyame sun shanye, Allah ya kare shi daga wannan kwari. Ana iska, ana guguwa, ana ruwan sama, ana menene, amma Allah nan ya ce kar ruwan ma ya shiga ciki, kar ƙura ya shiga ciki, ya zauna a haka mai kunfa ya kunne ya yi umarni. Ka duba gurasa, biredi wannan gurasa yanda ya riƙe da ita fresh, haka Allah ya ajiye ta tai shekara 100 ya tashi ya ɗau kayan shi ya fara ci kawai, da gishirin da fulawan da komai yanda aka yi ta ɗin haka ya ji ɗanɗanonta. Domin Allah ya nuna shi a bisa dukkan komai mai iko ne. Ya tada jakin shi a gaban shi, ya ce ya kace? Ya ce alamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, na yi saranda, na san lallai Allah a bisa dukkan komai mai iko ne a kansa. Ina fata an gane ko? To Allah ubangi ya mana muwafaka. Kai. Na'am. To saboda haka wa hadhihi sunnatun ma'al anbiya'i. Kun ga wannan sunna ce ta annabawar Allah, ana binne su ne. Wa hadhihi sunnatun ma'al anbiya Allah an yuqbaru haythu matu. Dama sunnar Allah da ka'idan Allah, duk inda annabawan Allah suka mutu nan ake binne su, ba a transferring nasu. Annabawan Allah kenan. Yanzu ko mujahidin da ya mutu a filin daga, ina ake binne shi? Inda ya mutu. Mun karanta shi a nan Salatul Mu'min, shekara da dama, shekaru da dama da suka wuce. Inda aka yaƙi, aka gwagwarmaya da kafirai, aka yi jihadi, to nan ake binne duk wani musulmin da aka kashe shi, kuma da kayan shi ake binne shi. Ba a musu wanka, ba a tuɓe mai rigan jikinsa, da jinin da sukan da saran haka ake binne su. Ba a cire su daga ciki a musu wanka, sannan ba a musu sallah. Wannan ka'idan su kenan. Shari'a ta ce da waɗansu saboda rashin sani za su ɗauko su daga inda suka yi mutuwan shahada, inda aka yi filin dagan, su kawo su makabarta na cikin gari su binne su, sai an je an tone su an mai da su inda suka yi shahada. Shine ka'ida. Sai dai in wajen babu tsaro, yanda ake yanzu tona kaburbura a musu ta'addanci, a ciccire sassan jiki, a farɗe ciki, a cire ƙoda, a cire huhu, a cire wannan, a cire wannan, a cire jijiyoyi, a cire wannan. To sai dai in wannan wajen babu aminci, to dole sai ta sa a yi transfer ɗinsu, wato a ɗauke su daga wajen a kawo su waje amintacce, waje amintacce. To wanda suka yi mutuwan shahada makenan ba a yadda a ɗauke su a inda Allah ya karɓi ransu. To haka nan ma ƙa'ida ta Allah ga annabawa, duk annabin Allah inda Allah ya ɗauki ransa nan ake binne shi. Shi yasa muke gani ba a iya ɗauke kabarin manzon Allah a fidda shi daga nan ɗakin na na Aisha ba, duk da cewa ana ganin saboda expansion, faɗaɗa masallacin Madina da aka yi ta kowane ɓangare, sai ya mai da kabarin cikin Cikin masallacin. Alhalin kafin a yi haka yana gefe ne kamar nan ɗaki, ga masallacin nan, ga ɗakin nan. To amma expansion misali na wannan masallacin, sai aka kai shi har bakin titi, aka zagaya ta wajen transformer ɗin nan. Kun ga dole nan ya zamanto ina? Ya zamanto ciki. Shi yasa ake ganin kamar a ciki ne. To duk yana ɗan zagaye-zagayen da ake yi, ake ganin ai waliyanmu ma mu ma a binne su a masallaci, tunda na manzan Allah ma a masallaci ne. Kun san waliyansu sun fi ma darajar manzan Allah, sun fi manzan Allah daraja, tunda sun karɓe komai na Allah ma su suke gudanar da duniyan, wallantana manzan Allah. To duk ɗan zagaye-zagaye da shinshine-shinshinen da ake yi kenan. Waliyan Allah a sasu a masallaci. Akwai ni bayan Allah na Allah ya mai rasuwa, ya rantse mun inda limamin Madina ke tsayawa nan, inda limamin Madina, to sahun gaban nan, ya ce mun gaba ɗaya kaburburan waliyai ne sun kai 70 a nan. Nan ɗin sahun gaban. Kuma ya ce farfajiyan nan da ake ɗawafi, ana yawo a kanta, ana ɗawafi a Ka'aba, wannan ɗan abin nan, ya ce duk kaburburan waliyai ne aka shimfiɗa a nan, aka sa mabul ɗin nan. Haka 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 ya gaya mu. Na fata an gane. Na fata. Ni da na je can na zauna a can, amma shi yake bani wannan kuma labarin da na dawo, don a nuna waliyai ba wasa ba ne. Kuma duk sallan ƙololuwan inda ake sallah a samu lada 100,000 da 1,000, to kan waliyai ne ake yi. To ka san ba za ka ɓata lokaci ba, da na tambaye shi waɗanne waliyan aka yi su, to da sai an faɗe su. Yawa a sosai mana. Ha, kuma amma shi kuma yana zuwa na sunna, kuma yana abin, amma mutum ya ɗura mai abu tuntun ya riƙe haka. Allah ji kanshi ya gafarta masa. To ya ce fakana ra'ayul fariqil awwal, wato sai ra'ayin mutane ɓangare na farko da suka yi saɓani akan Ashabul Kahfi, shine anna sudda alaihimul kahfa bi babihi, nunabbihu ala babil kahfi. Na'am, shine a bar su a cikin kogon da suka mutu ɗin, ramin kogon a rufe shi, a mai ƙofa kawai wajen shiga, a kalle su kawai, yanda ake ziyartan makabarta, a ziyarta a gani, a ziyarta a gani, ba wai don a bauta musu ba. Ra'ayinsu kenan. Bainama yara al-fariqul akhar, su kuma ra'ayin wato ɓangare na biyu, an yattakhizu alaihim masjidan, qalu ibnu alaihim masjidan. Su kuma su ra'ayinsu shine a gina masallaci a kansu, a gina wani katafaren masallaci a kansu inda suke kwancin. To kaga misali na yanzu na zamanin manzon Allah ya kafa hujja ce dole a gina, to ai na wancan zamanin ma an yi saɓani, ko ba haka ba? Mutanen zamanin ma akwai wanda ba su ma yadda a gina masallaci a kai ba. Ba abu ba ne wanda aka yi ittifaki ra'ayi ya zo ɗaya a kai, su ma sun yi saɓani. Kamar mu ma yanzu yanda mu ma muna saɓani, alu suna ba su yadda a gina kabari a ɗaga shi ba, ko ba su yadda a gina masallaci a kan kabari ba. Waɗansu suna gani su za su yi wa shehunansu. To a sai yanda mu ma muke saɓani haka, na farko su ma ba su amince ba. Ana iya maka raddi da haka. Babban da shine shari'an waɗancan ba tamu bace, mu ta manzon Allah muke bi sallallahu alaihi wasallam. Wa yuhaddidu alqur'anu aidan anna al-fariq ath-thani al-qa'ilina bi ittikhadhi al-masjid alaihim kana adaduhum qalil. Idan ka duba ayoyin Suratul Kahfi din, gashi nan zaka ga ra'ayin waɗanda suka ce a gina masallaci a kansu ɗin, to zaka ga ra'ayinsu ɗan kaɗan ne, su ne minority, ba su ba ne majority. Ina fata an gane ko. Suratul Kahf. Bainahum amrahum, Bayan Allah ya bayyana Ashabul Kahfi ɗin nan ga sunan sun mutu sun yi kaza, to sai ga mutane suna ta saɓani game da su. Faƙalu ubnu alaihim bunyanan rabbuhum a'lamu bihim ko? Waɗansu group majority kenan, kashi 80 ko 90 cikin 100 suka ce mu bar su nan cikin kogon nan da suka mutu, mu zo mu gina ƙofa kawai a wannan bakin kogon mu rufe shi mu bar su, domin Allah Ubangiji shi ya san da su, shi ya san da su, shi ya san dalilin da ya sa ya ajiye su a wannan wajen. Qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alaihim masjidan. Wanda suka tsaurara akan ra'ayinsu, su kuma suka ce za mu gina masallaci a kansu, za mu gina masallaci a kansu. Wannan shine, ina fata an gane ko? Shine. To kaga majority su ne suka ce kada a bar su a inda Allah ya aje su. Waɗannan bayan Allah ba mu san da su ba, ba mu san ina suka fito ba, mu bar su nan inda suka zauna suka mutu, mu bar su, mu bar su. Wannan shine. To su ne Allah ce wanda suka rinjaya, suka fi rinjaya ko, wato bi ma'ana masu fawa kenan, shugabanni masu fawa, amma majority na gari, mutanen gari su ba su yadda ba. Shine ce a kana adaduhum qalil walakin kanu min az-zu'ama'i wal kubara, su ne shugabanni da manyan gari, suka ce a gina masallaci a kansu. Yuqarriruna, su ka san manya manya su zartarwa suke ba neman shawara ba, zartarwa suke ba neman shawara ba. Amma majoritin mutanen gari kashi 90 su ba su yadda a fiddo su ko a gina masallaci a kansu, a bar su a inda aka gansu. Mutanen nan ba mu san su ba, ba mu taɓa ganin su ba, gashi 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 gashi. Ina fata an gane. Walidhalika yaqulu alqur'anu alkarim qala alladhina ghalabu, waɗanda suke da rinjayen ra'ayi, suke da rinjaye irin na ƙarfi, irin na fawa, masu faɗa aji, lanattakhizanna alaihim masjidan, kawai za mu gina masallaci a kansu kawai. Faka'anna al-ayata al-qur'aniyyata la tashra'u lana bina al-masjid ala al-qubur. Wato idan ka lura da ayan ma a hankalce, a tunani na fahimta, kaman Qur'ani shi karan kanshi ayan ba ta supporting a gina masallacin. Wanda suka fi rinjaye da tirsasawa, masu fawa a hannu, su suka ce a yi ɗin kawai. Kaga duk inda ka ji an tirsasa ka, bi ma'ana baka so a yi ba kenan. Wa inna ma naqasa alaina ma kana min ahdathin waqa'at taqussu. Kaga wannan ayar ai tana kissanta mana ne wani al'amari da ya faru mundu mi'ati sinina, tun shekaru aru aru, ɗaruruwan shekaru da suka wuce. La dakhla litashri'i fiha, babu wani kafa hujja da cewa wannan shari'a ne. Wannan ayar ba wai tana umurtan mu muyi ba ne, a'a, tana kissanta mana wata kissa ne da ta faru a can kawai. Wa min thabiti wal ma'lum, yana daga cikin abin da yake tabbatacce kuma sananne fiddini, a cikin addini, bidarurati, abin da ma baya neman hujja, anna qisas salihil umami sabiqa, kissoshin mutanen kirki salihan bayin da suka gabace mu, allati Rawaha alqur'anul karim, wanda Qur'ani ya ruwaito mana, ya hakaito mana, an kawo mana su lil mau'izati wal itibar, domin menene? Mu wa'azantu, mu yi la'akari, kissansu ya zamanta mana waiwaye adon me? Adon tafiya. Ina fata an gane. Idan aka kawo maka kissan mutumin kirki salihi nagartacce, to domin kai ma ana son ka rayu cikin nagarta, ka zamanto salihin mutum. Idan aka kawo maka kissan mugun mutum, fajiri, fasiki, to domin ka yi hattara. Domin idan aka kawo maka kissan salihin mutum, a nuna maka yadda ya gama lafiya. Aya sai ta nuna maka yadda ya gama Lafiya. Idan aka kawo maka kissan maɓarnaci fajiri, sai ta kawo maka yanda bai gama cikin lafiya ba. Yanzu da aka kawo mana kissan Fir'auna da yanda ya ta ta'annuti da ɓarna, wa Fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad fa aktharu fiha al fasada, ya kare? Fa sabba alaihim rabbuka sauta azab. Allah ya saukar musu da azaba kala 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 daban-daban. Inna rabbaka labil mirsad. Dama Allah yana monitoring duk abin da mutum yake yi. Ina fata an gane ko? To yanzu akwai mai karanta rayuwar Fir'auna da kuma yanda Allah ya gama da shi ya yi sha'awar ya yi irin abin da Fir'auna ya yi? Da ya ta san mai yin irin abin da Fir'auna ya yi, mai zai tuna? Shi ma fa kar ƙarshensa, shi ma fa kar abin da ya samu Fir'auna shi ma fa ya same shi. To idan aka kawo maka kissan irin su Annabi Yunus ko Annabi Nuhu, yanda Allah ya tseratar da shi a cikin kwale-kwale, ya kare shi daga halaka na tufana, wannan ba zai ƙara maka ƙarfin gwiwa na cewa duk wanda yake riƙe da Allah, Allah ba zai tozartar da shi ba? Zai ƙara maka ƙarfin gwiwa akan ka zamanto na kirki. Idan halakarwa ta Allah ta zo, to Allah yana tare da kai. To shi kissa idan Ƙur'ani ya kawo don ka yi tunani, ka yi la'akari, ya zamanto maka wa'azi. In mummunan kissa ce, to don ka tsorace ta, kada ka yi haka. In mai kyau ne, mai daɗin ji, don ka yi koyi. Wannan shine hikimar kawo kissoshi kenan. Shi yasa Ƙur'ani sai ya kasu kashi uku. Content na Ƙur'ani, message, saƙon da Ƙur'ani ke aika mana, malamai sun kasa shi uku. Akwai abin da ya shafi tsantsan tauhidi, kaɗaita Allah, kada ka haɗa shi da kowa. Akwai abin da ya shafi menene? Hukunce-hukunce, hukuncin azumi ga yanda za a yi, fakulu washrabu hatta ya tabayyana lakumul khaytul abyadu min al khaytil aswadi min al fajri thumma atimmu siyama ila al-layl yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajji. Ko yawa, fa idza afattum min arafatin fadhkurullaha. Gashi nan aka maka haji, hukunce hukuncen haji, aka maka azumi, hukunce hukuncen azumi, aka maka kisas, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Ko ba haka ba? A kawo mace mai idda, yanda za ta yi idda idan mijinta ya sake ta. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun wala yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir wa ba'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islaha. Aka maka yanda ake rabon gado, ga hukuncin wannan rabi zai ɗauka, hukuncin wancan zai ɗauki 1 over 8, kashi 1 cikin 8, hukuncin wancan za su ɗauki kashi 2 cikin 3. Aka maka hukunce hukunce, hukunce hukuncen yaƙi. Ya ce wala tuqatiluhum indal masjidil harami hatta yuqatilukum fi. Kada ku kashe su a cikin harami sai dai in su suka fara taɓa ku. A kawo maka waɗannan duka. Kaga an kawo maka hukunce hukunce, menene halal, menene haram. Can an kawo maka tauhidi, nan kuma sai a kawo maka yan kissoshi haka. Kissoshi, ga yanda Fir'auna ya kaya da Annabi Musa, ga yanda Annabi Yunusa ta kaya tsakanin shi da mutanensa, ga yanda Annabi Lut ya ta kaya tsakanin shi da mutanensa 'yan liwaɗi, ga yanda wannan. Aka maka kissa ta yaƙin Badar, yanda ya faru, mala'iku sun zo sun taimaka wa musulmi. Idh yuhi rabbuka ila mala'ikati anni ma'akum fasabbitu alladhina amanu sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba fadribu fawqa al'anaqi wadribu minhum kulla banan. Aka maka kissa, aka maka kaza. Shi yasa Qur'ani idan ka ana fassara maka shi, ana fassara maka shi, in abu ɗaya ne ake maimaita sai ka gaji. Ba kwa kallon ko TV kake kallo ko fim, idan ka kalla ka kalla sai aka talle, aka maka ga wata kaza ana gasa ta, ana jujjuya ta, tana Ana mulmula ta a cikin mai, a maka ga wata suya, ga menene, a maka ga wata mota, ga fa irin gudu da take, tana gudu kilomita a awa kaza kaza kaza. Can idan aka ka ji nishaɗi, ka ji nishaɗi, sai a jona maka da ci gaba da fim. Shine kama an je interval ko an ɗan je hutun lokaci ko menene. Za ka ga wani saboda tsaban fim ɗin ma baya so ya kubuce masa, fitsari ya matse shi, ya matse shi, amma yana jiran a kawo talle ya gudu. Lokacin tallen zai gudu ya je ya yi fitsarin kafin a yi resuming a ci gaba har ya yi fitsarin. Wani da bai zuwa sallah ma, wallahi within mintunan tallan nan zai tashi ya kabir, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, salamu alaikum, yana sallama ana gama talle, tuba talle. Saboda tsaban bai so ya tsinke, an tada sallah ma yana zaune. Musamman irin series ɗin nan da ake, wani ya ji kamar ya haukace in wani episode ya dan tsallake ba a gani ba. Waɗansu har ba da kuɗi suke a sayo musu wannan episode ɗin da ba su samu daman ganin shi ba, ba su samu daman ganin shi ba, domin asara ce ta duniya gaba ɗaya ke ganin ta idan bai kalli wannan ba. Subhanallahi, haka za ka gani. Yaro kai ta kiran shi, ina zuwa baba, ina zuwa, sai an shiga talle zai gudu ya je, fiwu ya je, fiwu ya je. Wani zo mu ci abinci, da Allah ku ci ku rage mun, mu ba za mu jira ba, wai duka kar a matsa. Haka za ka tara. To shi yasa Qur'ani za ka ga idan ana fassara ma sai a kawo maka kissan wani, sai a yi refreshing in memory ka wata kissa, sai a jona maka karatun da ake can, sai a kawo maka wata kissa. Haka za ka samu. To kaga tsarin Allah shine ai mafi kyawun tsari, shine duk abin da kaga wani yayi koyi da shi, to shi ma ya ga lallai ka bar mutum akan yanayi ɗaya yana gajiya, yana ƙosawa. To shine. Na'am. Wa min thabiti. To kaga wannan kissa ce ta shekaru aru aru, mutum ba zai kwaso ta ya kawo mana nan ba. Wa min thabiti wal ma'lum min ad-din bid-darurati anna qisas salih al-umam as-sabiqa allati Rawaha al-Qur'anu lil mau'izati wal i'tibar. An kawo mana ne kissoshin waɗannan da suka wuce domin mu wa'azantu, mu riƙa la'akari. Wa laysa lil ittiba'i wal iqtida, ba ana kawo mana ba ne don mu yi koyi da su, mu yi koyi da abun da suka yi. A'a, mu waye Allah ya ce mu yi koyi da shi? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah, sai aka ce wal yawmal akhir. Duk mutumin da yake so yayi nasara a rayuwar shi ta duniya, kuma duk mutumin da yake so ya rabauta da aljanna, ya gamu da Allah a gobe kiyama lami lafiya, to ya zamanto manzon Allah sallallahu alaihi shine menene role model din shi, shine abun koyin shi. Annabi ya zamanto maka uswatun hasana, shine babban abun koyi a gare ka, shine zaka riƙa kofayin. Manzon Allah ya ce wa Allah ya ba da shaida ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, kana kan manya-manyan ɗabi'u kyawawa ya Muhammadu. Sai annabi ya ce to ni kuma bu'istu, Allah ya aiko ni ne musamman li'utammima makarimal akhlaq, domin in cikita wa mutane kyawawan ɗabi'u, inda ba su cika ba in cikita, ku yi koyi da ni. Annabi ya ce, annabi kai ya ce aka ce ka yi koyi da shi. Siyasa ko a addinin ma in ka gan kana wahala, kana zufa, ka fita hayacinka, ka zamanto firgigi, ba ka san ma ta ina kake ba, kana cin kwakwa abin nan, a ka sake sunna. Akwai inda ka sake sunnan manzon Allah, aka damƙa maka bidi'a, domin bidi'a sai ta koɗar da kai, ka fita hayacinka, ka ganka kamar mental mental haka, a rasa gane kanka, a haɗa ka da wani abu kafa 60,000 ka riƙa yi, kafa 60,000, wanda da duk raka'a biyu kai ka tafi abinka, wallahi ka fi duniyan nan. Raka'a biyu ka tashi ko subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah ka yi sau 100 ka tafi, ka fi kowa. Manzo Allah sassala ce wanda ya yi menene za a rubuta masa lada kamar wanda ya yanta bayi 110 ko Sannan a rubuta masa lada 100, a rubuta masa menene abubuwan da yawa ga wanda ce la ilaha illallah wa la sharika lahul mulku wal hamdu ala kulli shay'in qadir. Sannan babu wani a duniyan da ya zo da wani aiki da ya fi naka, sai dai wanda ya yi daidai da kai ko wanda ya ɗara ka. Wannan kawai idan ka yi shi. Amma a haɗa ka da wani wuridi, wani wuri dakon carbin ma akwai mai ‘ya'ya 1000, dakon shi ma ka kai shi ina, ka kai shi ina, ka yi gammo da shi? Eh, to ina za ka je ka yi shi? A ofis ko kana lecture a aji, ko kana university, ko kana lecturing wa ɗalibai? Ina za ka yi shi? A primary school kana koyar da su, ko kuma a secondary school, ko kuma a asibiti kana karɓan patient? Tamkar wanda zai shagaltu da wannan wanda bai da wani aiki ne ni a ganina na hidima wa jama'a. To ina za ka yi dakon shi ka ajiye shi a kan tebur, kana going round na wards in kai likita ne, kana ba da magani, eh, ko kuma kai ɗan sanda ne kana ɗaukan case ko statement a gun jama'a, ko kana wajen haƙan mai, ma'aikacin haƙan mai ne. Don Allah ina za ka ɗaga wannan kai kafa 60,000 ɗin nan ka gama jan shi, ko in ka fara kar ka tsinke. Haba. Na annabi ko haka ne, subhanallah, subhanallah, da yatsu kawai, da yatsu kawai ka gama. To in kaga kana zufa, Allah ka zo ka yi tambaya. In kaga kana wata ibada ka fita hayacinka, ka fita kamanninka, ka ɗimauce, ka dabaibaice, ka hargitse, wallahi ka zo ka tambaya. Akwai wata bidi'a da aka ɗora ka, in Allah ya yadda za mu ɗaga ka mu fidda kai, mu kawo maka mai sauƙi. Kalimatani khafifatani alal lisani habibatani inda rahmani, ko sai menene kuma? Thaqilatani fil mizani. Su kawai za mu haɗa ka da su. Ya ka riƙa ce subhanallah walhamdulillah, subhanallah alazim, subhanallah walhamdulillah, wallahi ya ishe ka. Kana yi ankinka, kana yi a harcinka, ba sai an gani ba. Wani ai a ga carbin ne a san kai ibadullahi salihina ne, shine kawai. Sa abu kamar makawuya, wani irin abu makawuya da ake sa ko ka naɗe shi a hannu, kamar irin wani da gayo yanzu suke sa wani abu ko na yan bol ne, Allahu alam, wani abu kamar ɗan soso-soso a hannu. To wannan shine da izinin Allah subhanahu wa ta'ala abun da ya saukaka a yau. Shine mala ce wa ammal hadiyu, ko ita shiriya, fa huwa maksurun, an takaita duk wata shiriyan da zaka samu nasara a nan duniya da gobe kiyama, to an takaita ta ne alama arafna bihi sayyidul anbiya'i wa khatamul mursalina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wata shiriya wanda za ka riƙe ka samu nagartacciyar rayuwa a nan duniya, ka samu kyakkyawan makoma a gobe kiyama, wallahi wallahi shine ka yi riko da annabi. Abinda annabi ya yi ka yi shi, abinda bai yi ba ka bari, shine kawai. Domin ko kabari ka shiga yau, man rabbuka man nabiyuka za a tambaye ka, waye Allahnka, waye annabinka, sai menene addininka. Babu wani malami, babu wani shaihi da za a tambaye ka, ba babanka, babu wannan. Annabi kawai za a tambaye ka, a san yadda ka rayu da sunnansa wajen binsa da koyi da shi. Ba wanda za a tambaye ka. Daga Allah Ubangijinka sai annabinka. Kai kuma wa ka tarar? Annabi Zakariya ka tarar? Annabi Musa? Annabi Isa? Wa ka tarar? To kada ka yadda ka riƙe wani abu can ka ce daga Ashabul Kahfi ka samo shi. Na annabi, annabi da yayi shi za a tambaye ka. Wa in tuti'uhu tahtadu, lace shine kadai wanda in kuka yi koyi da shi wallahi kun kuɓuta, kun shirya. Shi kuma annabi sai ya jona mu, ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'i ar-rashid. Ya jona mu da mu yi koyi da Abubakar da Umar da Usman da Ali. Wannan shine ga wanda yake so ya shirya, ga wanda yake so ya Ya shiga hauma hauma, ruɗani, shikenan ya bar shiryan annabi. Ya bar shiryan annabi. Ka buga ka dawo. Domin duk wayewan mutum da ƙwarewan shi bai kai 'yan Amerika ba da Turawa. In kai ɗan waƙa ne, ɗan rap ne, sun kure, sun kure, sun sake, sun dawo sun musulunta. In kai ɗan fim ne, ɗan sinima, ga sunan birjik, sun kure, sun kure, sun kure, sun sake kawai, sun dawo musuluncin suke so, shi suke nema ruwa a jallo. In kai ɗan ƙwallo ne, sun kure, sun kure, yau musulunta suke yi. Sai a barka da tsiyan, in ka kure, ka kure, za ka dawo. Idan Allah ya sa kana da gyaɗar doguwa. Ko me ake cewa? Yawa, ko doguwar gyaɗa ce ko gyaɗar doguwa ne ko abin nan. Yawa, shine kawai. Duk wani takadari a duniya ya gaji da takadarancin. Ka je ƙasashen Turai, wallahi sun dawo musuluncin nan. Sun dawo musuluncin nan. Amma kai da yake an haife ka arha a musuluncin, arha, har kana barazana kai fa za ka bari ma. Haka bari. Haka bari. Haka za ka tara. Mutu ya ce zai bari, ka ce Allah taimaka. Ka ba da Allah ba da sa'a. Ai Allah baka mai barazana. In ba a ma kaza, wallahi za ka bari. Ka mutu ya ce in ba a ban kaza, wallahi zan kashe kaina, ya hau fal waya. Gudu ka kawo makara kawai ka aje, ka ce kana faɗowa in Allah yadda za mu sa ka a nan. Kar ma a ba ma wani haƙuri wallahi. Ma ba a ba ma wani haƙuri. A fata an gane. Allah Ubangiji ya mana kyakkyawa, sa mu gama da duniya lami lafiya. Wannan shine abin da ya sauƙaƙa a yau a waɗannan 'yan mintunan da Allah Maɗaukakin Sarki ya ara mana. Akwai ɗan sauran lokaci kaɗan, in an kira sallah wataƙila mu ba da minti 5 a yi tambayoyi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.